Frenkie de Jong ya faɗi makomar shi a Barca. Da aka tambayi Frenkie de Jong akan makomar shi duba da kwantaragin shi zai ƙare a watan Yuni na 2026 ne, sai ɗan wasan ya kaɗa baki ya ce, "Ina matuƙar jin daɗin zamana a Barcelona yanzu haka. Hankalina yana kula da abin da yake gudana a yanzu ne ba gobe ba. Akwai lokacin yin komai," in ji Frenkie de Jong. Ko me hakan yake nufin, 'yan amana, duba da wata magana da ya yi mai kama da harshen damo? Ku bayyana mana ra'ayi, 'yan amana. Tsakanin Raphinha da Mohamed Salah, shin wane ne ya fi ƙoƙari, 'yan amana? 'Yan wasan a kakar wasa ta bana suna matuƙar yin ƙoƙari a ƙungiyoyinsu daban-daban. To sai dai wasu suna ganin cewa Raphinha ya fi ƙoƙari, yayin da wasu suke ganin cewa Mohamed Salah ne ya fi ƙoƙari. Amma Raphinha a bana ya buga wasanni guda 32 ne, inda ya zira ƙwallaye guda 23, inda ya ci penalty guda ɗaya. Yayin da Mohamed Salah shi kuma ya buga wasanni guda 32 shi ma, sannan ya zira ƙwallaye guda 23. Lambobinsu duka sun yi ɗaya, amma shi Muhammad Salah ya buga PK ne guda biyar a cikin waɗannan ƙwallaye. A ganin ku waye ya fi wani ƙoƙari, 'yan amana? A kafta. Real Madrid ta haɗu da gamanta, wato gaba kura baya sayaki. Real Madrid za ta buga wasan gida da waje da yaya babba Bayern Munich ko kuma Antilami, wato Juventus. Idan Real Madrid ta yi nasara, za su buga wasannin zagaye na 16 a kan azzaluma Liverpool ne ko kuma masu markaɗe Barcelona. Real Madrid wa kuka fi so a haɗa ta da su? Ni dai na fi so a haɗa mu da su, wato Barcelona versus Real Madrid idan suka fito, saboda me? Saboda mu markaɗe su kamar yadda muka saba. Ko ya kuka ce, 'yan amana? Tun da Szczesny ya dawo taka leda bayan ya yi ritaya, ya samo penalty a wasan Benfica, ya yi kacibis da Balde a wasan Benfica, ya samo red card a wasan Real Madrid. Jiya ma ya samo PK a wasan da Barca ta buga da Valencia, amma kuma ba a ba da shi ba. Amma fa duk cikin aiki ne, kuma a ganina ya fi Inaki Pena duk da haka. Ni a ganina kamar so yake ma ya nuna mana ya iya doke penalty, shi yasa yake samowa. Amma me kuke gani, 'yan amana? Labari mai daɗi daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da ke nuni da cewar ɗan wasa Frenkie de Jong ya buɗe ƙofar shi domin ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Ɗan wasan da wannan sanarwar hakan na nufin cewa zai ci gaba da zama a Barcelona kuma zai sabunta kwantaragin shi wanda yake karewa a shekarar 2026, kamar yadda mai rahoton wasanni FF Polo ya rawaito. 'Yan amana, me za ku ce game da wannan ci gaba da aka samu? Ku bayyana mana ra'ayi. Akwai fushi, damuwa gami da rashin jin daɗi a Real Madrid a yanzu haka. Shin menene dalilin da yasa har aka haihu a ragaya? Rahotanni daga ƙasar Jamus da ke nuni da cewar a yanzu haka mahukunta a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid sun fusata da ɗan wasa Trent Alexander-Arnold na Liverpool. Saboda yadda sai da tattaunawa ta yi nisa har ake zaton Real Madrid ta soma samun nasara akan ɗaukar ɗan wasan. Amma yanzu haka ɗan wasan ya ce da su su dakata, baya sha'awar zuwa ƙungiyar ta Real Madrid. Hakan ce ta sa tuni ɗan wasa Arnold ya ba da umarni ga wakilansa cewar su faɗa wa Real Madrid. Wanda ba su yi wata wata ba wakilan Arnold suka sanar da Real Madrid saƙon ɗan wasan su. Yanzu haka Real Madrid ta koma kan ɗan wasa Joshua Kimmich, wanda shi ma yake da alaƙa ta ƙudda ƙudda Hansi Flick a lokacin yana ƙasar Jamus da Bayern Munich. Akwai wata jita-jita da take ta nuni da cewa idan Arnold bai sabunta kwantaragin shi ba da Liverpool, ɗan wasan zai iya zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Barcelona. Ana ganin cewar wannan dalili ne ya sa ya ce wa Real Madrid a kai kasuwa, kamar yadda Sky Sports Germany da Inside Transfer suka rawaito. 'Yan amana, shin za ku so ganin Arnold a Barcelona? Ku bayyana mana ra'ayi. Na gode, a huta lafiya. Wani abu ya faru yayin da Barcelona take cin Valencia 6-1, inda aka hango Flick yana yi wa mai masa fassara magana, tunda kun san baya jin yaren Spanish sosai. Flick ya yi masa magana ne akan canjin da yake so zai yi na ɗan wasan da zai shigo, inda mai horarwar ya kira Gavi domin ya saka shi a cikin wasan. Ko da zuwan Gavi ne sai ya yi wata alama a fuskar shi wacce take nuna akwai wani batu a ƙasa game da yadda mai horarwar ya kira shi. Hansi Flick ya tambaye shi, "Shin kana jin zaka iya buga wannan wasan?" Sai Gavi ya rufe bakinsa, duk da ba a ji me yake faɗa ba, amma alamu ne da ke nuna ya bawa Pablo Torre wajensa ya buga a madadinsa.
Wannan hukunci da Gavi ya yanke ya yi matuƙar bawa Hansi Flick daɗi kuma ya yi murna da shi. Hakan ce ta sa Hansi Flick ya umarci Pablo Torre da ya soma motsawa. Daga nan kuma Hansi Flick sai ya rungumi Gavi domin nuna godiya a gare shi. Ko da Gavi ya ƙaraso kan teburi, sai ya yi wa 'yan wasa bayanin abin da ya sa. Shi kanshi Kyaftin Raphinha ya goyi bayan wannan hukunci da Gavi ya ɗauka, inda ya daɗa da cewa eh, tabbas ya daɗe bai buga wasa ba. Saboda Pablo Torre tun 30 ga watan Nuwamba bai buga wasan La Liga ba ko minti ɗaya. Wannan dalili ya sa Pablo Torre ya taho domin shiga wasa a La Liga a karon farko. Saboda zaton ba zai buga ba, hakan ya sa ya sha wahala wajen neman rigar da zai sa tashi. Hakan ya sa ya ɗauki rigar Balde domin ya sa, amma sai Balde yake faɗa masa, "Es mía, es mía esta, es mía, es mía esta", ma'ana wannan rigar tawa ce, rigar nan tawa ce. A ƙarshen dai wasan, Hansi Flick ya ƙara rungumar Gavi tare da gode masa a bisa wannan abun kirki da ya kwatanta, wanda hakan yake nuna akwai cikakken haɗin kai a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. A kakar wasa ta bana, Barca ta zane Real Madrid sau tara. Bara na yi bayanin yadda hakan ya faru. Na ɗaya, Barcelona ta zana Real Madrid 4-0 a filin wasa mai rufaffen sama na Santiago Bernabeu a gasar La Liga na farko. Na biyu, Barcelona ta ratattaki Real Madrid 5-2 a gasar Super Copa de España a Saudiya. Na uku, tsofaffin 'yan wasan Barcelona sun shuka wa Real Madrid alalan tsiya da ci 4-2 a Saudi Arabia a bugun daga kai sai mai tsaron raga. Na huɗu, 'yan matan Barcelona sun dafa dalmar azaba ga 'yan matan Real Madrid 4-0 a filin wasansu a gasar La Liga F. Na biyar, Barcelona La Masia ta zana La Fabrica ta Real Madrid da ci 4-0. Na shida, Barcelona Under 13 ta zana Real Madrid Under 13 da ci 4-0. Na bakwai, a wasannin share fagen shiga sabuwar kakar wasa, Barcelona ta yi nasara akan Real Madrid da ci 2-1. Na takwas, a wasannin sada zumunci na tsofaffin 'yan wasa duk a bana dai, Barcelona ta tsiyaya wa Real Madrid ƙwallaye 2-1. Na tara, Barcelona Femení nan ma ta yi nasara akan Real Madrid Femenino da ci 5-0 a gasar Super Copa na mata a wasan ƙarshe. Lallai na yarda da Thierry Henry da ya ce kowace ƙungiya tana jin tsoron Real Madrid, amma da sun haɗu da Barcelona, su Real Madrid sai su kama fitsari a wando. Turkash, 'yan amana, me za ku ci? Ɗan wasa mafi kyau a gasar Euro ta 2008 shine Xavi, sannan ɗan wasa mafi kyau a Euro ta 2012 shine Iniesta. Mafi ƙwazon ɗan wasa a wasan ƙarshe na Euro 2008 shine Xavi. Sannan mafi ƙwazon ɗan wasa a wasan ƙarshe na Euro 2012 shine Iniesta. A gasar kofin duniya na 2010 wanda Spain ta ɗauka bayan sun fita daga rukuni-rukuni, ɗan wasa mafi kyau a zagaye na 16 akan Portugal shine Xavi. Sannan ɗan wasa mafi kyau a quarter finals akan Paraguay shine Iniesta. Sai kuma ɗan wasa mafi kyau a wasan kusa da na ƙarshe akan Germany shine Xavi. Ɗan wasa mafi kyau a wasan ƙarshe akan Netherlands shine Iniesta. Anya ƙwallo ta taɓa yin 'yan wasa 'yan biyu wacce ƙaddarar ƙwallonsu take tafiya tare kuwa? Idan da akwai, ku bayyana mana, ni dai na ce babu, 'yan amana. Ko ya kuka ce? A huta lafiya. Jama'a masu sauraron mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da jimurin sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na labaran Barca. A cikin shirin namu ne za ku ji labarai guda bakwai da suke tashi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Farawa da bismillah. Labari na farko, ƙungiyar ƙwallon ƙafa da take ƙasar Italiya wato Como tana so ta ɗauki ɗan wasan Barca wato Hector Fort, amma ɗan wasan baya so ya tashi daga Barca kamar yadda Catalonia Radio ta rawaito. A labari na biyu, haƙiƙa yaron ku ya girma, domin kuwa Pau Victor zancen da nake muku ya samu lasisin tuƙa mota a yau da ya Tambarin kyal aka hango a hannun shi, gafara dai mota mal. A labari na uku, alƙalin wasan da zai hura wasan Barcelona da Alaves shine Jose Munuera Montero, wanda ya kasance alƙali da yake hura wasan La Liga. Sai kuma Juan Luis Pulido Santana wanda zai kula da na'urar nan mai gani har hanji wato ba. A labari na huɗu, Chelsea za ta biya kuɗi euro 956,000 ga Barca akan 'yar wasa Keira Walsh. Hakan zai mai da 'yar wasan ɗaya daga cikin mata masu tsada a duniya.
A bazara dai kwantaragin Welsh zai ƙare. Kafin yanzu ta taɓa zama 'yar wasa mafi tsada sanda Barca ta siyo ta daga Manchester City akan euro 470,000, kamar yadda M. Sandy suka rawaito. Labari na biyar, Iñigo Martinez zai dawo taka leda a wasan Copa del Rey da Barca za ta ɓarje gumi da Valencia a ranar Alhamis mai zuwa, kamar yadda Pass Javi Miguel ya rawaito. Sai labari na shida, Ajax na duba yiwuwar ɗaukan ɗan wasa Ansu Fati daga Barca. Shin Ansu Fati zai da ya tashi daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona? Mike Barwich ne ya rawaito. A labari na bakwai, Dani Olmo har yanzu bai soma atisaye a cikin tawaga ba. Abu ne mai wuya ɗan wasan ya samu damar buga wasa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Alaves a ranar Lahadin da take zuwa, kamar yadda Pass Bajabi Miguel ya rawaito. 'Yan amana, wani labari ne ja hankalinku? Ku bayyana mana. Na gode, a huta lafiya.
Namijin duniya kenan, ɗan wasan Real Madrid Fran Garcia ya rabu da budurwarsa wacce suka haifi ɗa ɗaya guda tare, wato Anastasia Lunin, inda ya maye gurbinta nan take da mahaifiyarta. Abin tambaya a nan shine, shin zai iya haihuwa da surukarsa da ta rikida zuwa masoyiyarsa kamar yadda ya samu ɗa da 'yarta? Turawa na iya shege a wannan duniyar alaji, ko kuma in ce 'yan wasan Real Madrid na yin abin da suke so. 'Yan amana, me za ku ce game da wannan batu na Fran Garcia ɗan Madari?
Shin ko ka san cewa a kaf gasar zakaran nahiyar Turai ta bana babu ɗan wasan da yake kama da Lamine Yamal idan ana magana ta yanka ne a league ɗin da aka gama na gasar? Ɗauki 'yan wasa irin su Rafa Leo, Vinicius, Musiala, Barcola, Rogers da Gotin. Duk waɗannan 'yan wasan Lamine Yamal ya kere musu sa'a wajen yanka tare da yi wa 'yan wasa fintinkau a cikin filin taka ƙwallo. Inda Lamine Yamal yake da yanka guda 51, yayin da Rafa Leo yake da guda 47, sai Vinicius da yake da guda 47, sannan Musiala da yake da yanka guda 43, sai Barcola wanda yake da yanka guda 39. Rogers shi ma yana da yanka 39, sai Gotin da yake da guda 39. Duba da matsakaicin shekarunsa, anya ba sabon Lionel Messi muka samu ba a bagas? Yanzu ku duba ku ga ɗan wasan fa yaro ne, amma kuma yana yi wa wa'annan sakakuran 'yan wasan fintinkau. Ku bayyana mana ra'ayin amana. Na gode. A huta lafiya.
Bayan ya warware matsalar takardu wacce ta sa ya daɗe bai soma wasa ba, daga ƙarshe dai Ibrahim Diarra ya soma buga wasa ga 'yan ƙasa da shekara 19 na Barca a jiya. Ɗan wasan ya shiga filin wasa ne a minti na 75. Matashin ɗan wasan ya buga wasan har zuwa ƙarshe tare da tafiya extra time da Barca under 19, inda Barcelona ta buga wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Club Dam. Wasan Copa del Rey ne aka buga a wasan quarter final. Barca ta yi nasara da ci 4-3 na bugun daga kai sai mai tsaron raga, inda hakan ya bata damar tafiya wasan kusa da na ƙarshe. An daɗe ana jiran ɗan wasan akan ya soma wasa saboda baiwar da Allah ya bashi wacce ta sa ya tafi Spain kai tsaye daga ƙasar Mali bayan ya haskaka a gasar Under 17 ta duniya. Kana ganin shi ka san ya yi tsatsa saboda ya daɗe bai buga wasa ba. Amma kasancewar akwai ƙwallon a tare da shi, yawan wasa zai dawo da shi kan ganiyar shi. Muna fatan mu gan shi a Barca Athletic nan ba da jimawa ba har zuwa babbar ƙungiya ta Barca. Barka da zuwa Barca, Ibrahim Diarra.
Inda a ce Lewandowski ya zura ƙwallon nan bai gaza saka ta a raga ba bayan da ya yi gaba da gaba da mai tsaron raga Atalanta a wasan Barcelona da Atalanta, to da Real Madrid ba za ta haɗu da Manchester City ba, da tuni Real Madrid da Sporting ko kuma Club Brugge za su haɗu. Amma kuma gaza zaratan sai ya sa gashi za su haɗu da Manchester City. Kai a tafa Lewandowski.
Anya akwai mai kishin Barcelona kamar ɗan wasa Raphinha kuwa? Idan za ku iya tunawa, akwai 'yan amitin Barca da aka hukunta aka hana shiga kallon wasan Barca saboda laifi da suka yi, har aka hukunta Barca ta buga wasanni ba tare da 'yan kallo ba. Wannan batu shi da ya sa Barca ta hukunta su, ta ce sai sun biya tarar Euro 21,000, wato kimanin naira miliyan 33,232,000 da naira 484. Su kuma magoya bayan sun gaza biya saboda yawan kuɗin, ita kuma Barca ta ƙi ba da kai balle bori ya hau, inda ta ce dole sai sun biya sannan za su dawo su ci gaba da kallon wasanta. Ganin wannan dawurwura da ake yi ne Raphinha ya faɗa wa Joan Laporta cewar zai biya wannan tarar kuɗin a aljihun shi saboda a sami 'yan kallo masu ƙarawa tawaga azama su dawo fili, in ji jaridar Relevo.
Lallai Raphinha ka cika gwarzon kyaftin. 'Yan amana, me za ku ce game da wannan abin bajinta da ya nuna?
A hukumance, Arthur Melo ɗan ƙasar Brazil ya dawo ƙasar Spain, birnin Barcelona, domin komawa fafata wasa da abokiyar hamayyar Barca da ke birnin Barcelona, wato Girona. Idan za a iya tunawa, Arthur ya buga wasanni guda 72 a shekaru 2 da ya buga a Barca tsakanin shekarar 2018 zuwa 2020. Yanzu ya dawo La Liga, da alama akwai abin da bai kammala ba. Dan wasan ya buga Barca, Juventus, Fiorentina da dai sauransu, kamar yadda Mundo Deportivo ta rawaito. 'Yan amana, kuna ganin ba ya saɓa wa al'adar Barcelona ba na bugawa timatiman da suke adawa da su?
Bara mu ga waɗanda suka daɗe suna kallon ƙwallo banda a 'yan jiya na soma kallon ƙwallo. Wani ɗan wasan Barcelona ne tsoho wanda ya yi ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa kamar haka. Ya yi Cruzeiro Esporte Clube, sannan ya yi PSV, sannan ya yi Barca, sannan ya yi Inter Milan, sannan ya yi Real Madrid, sannan ya yi AC Milan, sannan ya yi St. Corinthians Police a kafta 'yan amana. Za mu ga waɗanda suka daɗe suna kallon ƙwallo.